Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Alhamdulillah ‘yan uwa, duk mai neman gaskiya kuma wanda Allah ya nufa da yalwar ƙirji ta ɗaukan gaskiya, ya yi ƙoƙari ya saurari wannan cikakken bayani da shahararren malamin addinin musuluncin nan, kuma malamin da yake ɗaya daga cikin na gaba-gaba a malaman da suka san hadisan, a malamai masana hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato a Sheikh Dr. Shatima Al-Miskin, wanda Sheikh Dr. Shatima Al-Miskin malami ne na hadisi, wanda malami ne wanda ya haddace manya-manyan jigajigan addinin, jigajigan littattafan hadisan nan na Annabi sallallahu alaihi wasallama, Sahihul Bukhari, Sahihul Muslim, kai Ibn Majah, Nisa'i, Tirmizi, duk Sheikh Dr. Shatima Al-Miskin ya haddace su, masanin matanin su da isnadin su. Kuma sannan malami ne wanda masani ta fannin hadisi ta ko ta ina, yana bincike akan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama. To Sheikh Dr. Shatima Al-Miskin a yanzu haka ya fito ya yi fashin baƙi sosai, ya yi bayani filla-filla akan hadisin nan da ya zo a hadisin Muslim ɗin nan, wanda ya magana akan iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ku kasance tare da mu yanzu ku ji yacca Sheikh Dr. Shatima Al-Miskin ya yi cikakken bayani akan wannan hadisin. Shin wannan hadisin na farko ya inganta ko bai inganta ba? Za a ji. Idan ma wannan hadisin ya inganta, to hadisin nan yana magana ne akan mahaifan Annabi sallallahu alaihi wasallama ko kuma da wani yake daban? Sannan kuma meye ma ya jawo, meye ya faru ma me a lokacin da wannan hadisin ya bayyana? Sannan kuma bayan haka, me Annabi sallallahu alaihi wasallama yake so ya koyar akan hadisin nan ma in ya inganta? Sannan kuma iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama gaba ɗaya a ƙarshe ina matsayarsu? Insha Allah ku biyo mu yanzu a wannan tasha daga farko har ƙarshe don tsage gaskiya. A yi sauraro da kallo lafiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau muna 16 ga watan 10, shekara ta 1445 hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi daidai da 25 ga watan 4, 2024 a lissafin Gregorian calendar. Alhamdulillah, a yau za mu shai zai mana bayani akan wasu matsaloli. Na farko dai akan matsalar iyayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yanzu haka insha Allah kai tsaye za mu fara tambayoyi zuwa ga Sheikh Fadilatu Sheikh Ashek Dr. Ali Shatima Ibn Maulana Sheikh Abubakar Al-Miskin radiyallahu an. Na'am, akramakallah. Yan uwa da dama sun yi tambayoyi akan wannan hadisi da ake ta maganganu akai. Shine ana so a ji dan bayani akan hadisin, malaman hadisi mai suka ce akan wannan hadisin. Na'am, akramakallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وصحابته الكرام أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره مقدار العظيم. وبعد، فإنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة يتزوجها فهجرته إلى ما هاجر إليه. الحمد لله. Wannan mas'ala ta iyayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam mas'ala ce kadima. Malamai na ƙwarai sun riga sun warware wannan matsalar kuma ba su rage wa kowa abin faɗa ba. Duk abin da ya shafi wannan matsalar an riga an warware shi, kuma babu abin da dai musulmi zai iya cewa akan matsalar face abin da malamai suka rubuta. To shi na farko dai, kamar yadda kowa ya sani, Allah Maɗaukakin Sarki ya wasafta kansa da adalci. Wannan adalcin siffa ce ta zatiya, kuma wannan siffan ba zai gushe daga Allah Maɗaukakin Sarki a sabilin wa'yansu mutane ba. Domin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kafin annabcinsa, mutanen da suke rayu kafinsa mutanen fatra ne. Dalili, nassin Alƙur'ani mai girma, Allah Maɗaukakin Sarki yake ce mana: "Litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablik." Haka kuma hadisi na Salmanul Farisi a cikin Sahihul Bukhari yake ce mana: "Fatratun baina Isa wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam 600 sana." Fatra da ke tsakanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da Annabi Isa alaihi salam shekaru 600. Malamai da dama, musamman ma su irin su Ibn Qayyim al-Jawziya a cikin littafinsa Rawdatul Muhibbin wa Nuzhatul Mushtaqin, da kuma littafinsa Miftahu Dari Sa'ada, da kuma littafinsa I'lamul Muwaqqi'in, a muqaddimarsa yana tabbatar da cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam an aiko shi ne a lokacin fatara. Arsalahu ala hini fatratin minar rusuli, haka yake cewa. To zamanin fatara zamani ne na yanke annabci. Duk zagaye-zagaye da wa'insu suke yi na cewa suna kan addinin Annabi Ibrahim ne ko suna kan addinin Annabi Musa ko Isa ko sauransu, wannan duk maganganun tarihi ne da ba za su iya rushe ayoyin Alkur'ani da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. To da Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablik, dan kai gargaɗi ga mutane da kafin ka annabci bai iso musu ba. Ai kowa ya san cewa kafin ma'aiki akwai annabawa. To wayannan annabawan, me yasa Allah yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yake ce masa kafin ka annabawa ba su iso musu ba? In har akwai annabci ko kuma akwai saƙon annabawa a zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, babu bayanin cewa litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablika, babu wannan bayani. Tunda aka yi wannan bayanin, an tabbatar cewa annabcin annabawa da suka shige ya yanke, sauran annabcin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Su iyayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sun riga shi gidan gaskiya kafin annabcin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan ijma'i ne na malaman tarihi, ijma'i ne na malaman hadisi, babu wanda ya yi kokonto akan wannan matsalar. To me yasa ake dogara da hadisin Muslim? Wayansu sabida dalilai guda biyu ko zuwa uku. Wayansu mutane suke cewa ai hadisin ya inganta, yana cikin Sahihi Muslim. To abin tambaya a nan shine, duk hadisan da za su iya tabbatar mana duk hadisan da ke cikin Sahihul Imami Muslim ingantattu ne? Kaga babu wanda ya isa ya faɗi hakan, saboda shi Ibnu Taymiyya shi kansa ya raunana hadisai a cikin Muslim, har ma akwai hadisin da yake cewa sam sam ba maganan ma'aiki ba ne. Ya gani kuma shi a cikin Sahihul Imami Muslim ne. Daga cikin hadisan da Ibnu Taymiyya ya raunana su, hadisin kusufi. Akwai maganganun Ibnu Taymiyya da dama akan ire-iren hadisan nan da ke cikin Sahihul Imami Muslim da shi kansa ya raunana su. Akwai hadisi na Ibnu Abbas ɗin da yake cewa humul ladina la yarkuna wala yastarkun. Yace Ibnu Taymiyya ya ce sam sam wannan lafazi la yarkuna bai tabbata ba daga ma'aiki. Ka gani wannan khilafin Ibnu Taymiyya shi kadai ya kadaita da shi.
Babu wani malami da ya faɗa kafinsa, kuma a bayansa babu wani malami da ya faɗa. Amma ba su ce ba mu yadda ba saboda hadisi yana cikin sahihi Imami Muslim ba. Me yasa? Saboda ba 'yan ɗarika ba ne suka faɗa, Ibnu Taimiyya ne ya faɗa. In Ibnu Taimiyya ne ya faɗa, ko da a Muslim ɗin ne abin da ya faɗa haka yake, da ya ce hadisin nan bai inganta ba a cikin Muslim, ka gani ba su yi magana ba. Amma to me yasa ake cewa mutanen da suka ce hadisin nan bai inganta ba ba su yi daidai ba? To in haka ne Ibnu Taimiyya shi ma bai yi daidai ba. Gashi kuma hadisi na biyu da Ibnu Taimiyya ya ce bai inganta ba a cikin sahihil Imami Muslim, hadisi da yake cewa khalaqallahu turbata yawma sabti. A cikin sahihil Imami Muslim hadisin nan yake. Ibn Taimiyya ya ce hadisin nan sam sam ba maganan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba ne, sam sam ba maganan sallallahu alaihi wasallam ba ne. To me yasa ba su abin nan ba su yadda ba su, me yasa suka yadda cewa Ibn Taimiyya da ya ce hadisin nan sam sam ba maganan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba ne, tare da kasancewar hadisin yana cikin sahihil Imami Muslim? Ga hadisin kusufi, ga hadisin kusufi. Wannan hadisin kusufi da al'imamu Muslim ya rawaito a cikin sahihinsa, shi ma Ibnu Taimiyya a cikin Majmu'ul Fatawa ya ce hadisin nan ƙarya ne, sabida akwai maganganu da har ma ya yi su na rushe wannan hadisin, kasancewar hadisin bai abin nan ba, bai je daidai da ayoyin Alkur'ani ba. Ya ki ya karbo wannan hadisin, har ma yake cewa innahu ai al'imamu Muslim ɗin da kansa nuzi'a fi iddati ahadith, an kalubalance shi akan hadisai da yawa, ma'ana hadisai da yawa a cikin sahihinsa, mimma kharrajaha, daga cikin hadisan da al'imamu Muslim ya rawaito. Ibn Taymiyya ya ce wa kana sawabu fiha ma'a man naza'ahu, tare da gaskiyan yana tare da waɗanda suka kalubalance shi, suka kuma yi masa niza'i, suka ce hadisin nan naka da ka cire shi a cikin sahihinka bai inganta ba. Ibn Taymiyya ya ce kama ruya fi hadithil kusufi, ya ce kamar yadda aka rawaici hadisin kusufi cewa annan nabiyya sallaha fi thalathi ruku'ati, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yayi wannan sallan da ruku'i guda uku, wa bi arba'i ruku'atin, da ruku'i guda huɗu. Sai ya ce wasawabu, magana ta gaskiya, yana ƙoƙarin ya ce maganan can ba gaskiya ba ne, magana ta gaskiya shine annahu lam yusalli illa bi ruku'ain, ma'aiki bai yi wannan sallah ba sai face da ruku'ai guda biyu. Kuma ya ce wa annahu sallaha yawma mata Ibrahim, shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bai yi wannan sallah ta kusufi ba sai ranar da ɗansa Ibrahim ya rasu. Sai ya ce wa ma'lumun annahu lam yamut fi yawmai kusufin marratayn, gashi kuma an san cewa bai mutu ba wannan ɗansa ɗin a cikin ranaku guda biyu na kusufi. Haka kuma wala kana lahu Ibrahama ne, kuma ba shi da Ibrahim biyu ba, Ibrahim ɗaya gare shi. Sai ya ce wa man naqala annahu mata ashira shahri faqad kadhaba, duk wanda ya nakalci cewa shi wannan ɗansa Ibrahim ɗin ya rasu da goma a goma na watan Zulhajji, to gaskiya ya yi ƙarya. To a nan fa Ibnu Taimiyya yana ƙoƙarin raunana hadisin Muslim, yana jingina shi zuwa ƙarya, kuma an san cewa maganganun nan suna nan, kuma babu wanda ya ce masa me yasa kai wayannan maganganun saboda hadisan nan suna cikin sahihil Imami Muslim ba. Haka kuma Ibnu Taimiyya da ya ambaci hadisin khalaqallahu turbata yawmal sabti, Ibn Taymiyya ya ce naza'ahu fihi man huwa a'lamu minhu, malamai da suka fi shi ilimi sun raunana wannan hadisin, kabni Ma'in wal Bukhari, kamar Yahya ibn Ma'in da kuma al-Imam al-Bukhari wa gairihima da kuma sauransu. Yace fa bayyanu, malamai gaba ɗaya yawancinsu sun bayyana anna hadha ghalat, wannan hadisin da Muslim ya rawaito kuskure ne, Laisa min kalamin nabi sallallahu alaihi wasallam, baya cikin maganan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce wal hujjatu ma'a ha'ula'i li'annahu thabata bil kitabi was sunna, ya karasar da magana. Kuma hujja yana tare da mutanen da suka raunana hadisin nan na al-Imam Muslim. To me yasa ba su ce masa hadisin nan fa yana cikin sahihil Imam Muslim ba? Haka kuma Ibn Taymiyyah ya raunana hadisin auren Ummu Habiba da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yayi. Hadisin nan a cikinsa akwai cewa abin nan Muawiya ya zo yake cewa Abu Sufyan ya zo yake wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya bashi wannan sharɗi na cewa ya auri ‘yarsa, alhali kuma shi ma'aiki ya aure ta kafin musuluncin Abu Sufyan. To Ibnu Taymiyya sai ya ce wa ghallatahu fi dhalika ta'ifatu min al-huffaz. Malaman hadisi suka ce wannan hadisin kuskure ne, ga kuma hadisin wala yarkun. To anan dai za mu fahimci cewa abubuwan da dalilin da zai sa mutane za su ɗauki wannan hadisin a matsayin hujja da za su tabbatar iyayen ma'aiki suna cikin wuta, dalilai guda biyu ne. Na farko siyasa ce, domin in ba siyasa ba dai ba addini ba. Da me yasa kun ki karban jingina wa'yansu hadisai a cikin Muslim zuwa kuskure daga wa'yansu malamai da suka yi akan hadisin Hammad ibn Salama, kuma kun je kun karɓi hadisan da Ibn Taymiyya ya nasabta su zuwa kuskure a cikin sahih Imam Muslim? Ka gani batun cewa hadisin yana Muslim wata magana ce daban. In har yana Muslim, Ibn Taymiyyan da kuma sauran malaman gaba ɗaya babu wanda ya isa ya raunar da shi. Tunda Ibn Taymiyya ya raunar da hadisai da dama, har yake bayanin cewa yawancin akwai hadisai da al'imamu Muslim ya rawaito malamai sun yi ta maganganu akai, kuma gaskiya na tare da maganganun malaman da suka yi munaza'a da shi, kuma aka zo aka yi magana akan hadisin iyayen ma'aiki kuma ba za a karɓa ba. Kaga akwai siyasa a ciki. In har da gaske ne hadisin nan dan ya inganta a gurinsu suke karɓa, to sun ki karɓan cewar Ibn Taymiyya hadisan nan ba su inganta ba. Domin ba zai yiwu ku yadda cewa Ibn Taymiyya ya raunana hadisan Muslim kuma ku zo ku ki yarda wa'yansu malamai sun raunana hadisin Imam Muslim ba. To me yasa dalili na biyu da suke so, dalili na biyu da zai sa wa'yannan mutanen za su yadda lalle fa dole sai mutane sun yadda cewa iyayen ma'aiki suna cikin wuta, in ma ya kasance hadisan nan da Ibn Taymiyya ya raunana su ba su magana akan alfarman ma'aiki. To duk hadisan da suke magana akan alfarman ma'aiki to su suna a shirye suke su inganta shi. To in ba haka ba, kasancewar hadisin yana cikin Muslim ba zai tabbatar cewa yana da inganci ba, a sabilin aikin da Ibn Taymiyya ya yi shi akan wa'ancin hadisan da suka gabata. To abin da kenan za mu fahimta a nan shine, to me yasa Ibn Kathir a cikin tafsirinsa da ya zo kan ayan da yake take cewa wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasulan, sai ya ambaci hadisin Bukhari da Muslim. Hadisin Bukhari da Muslim, maganan hadisin Bukhari da Muslim muke magana a yanzu. Ya ambaci hadisin Bukhari da Muslim da yake cewa yunshi'u linnari khalqan, Allah zai halicci wa'yansu mutane zai sa su cikin wuta don ya cika wuta da su. Ibn Kathir ya ce hadisin nan malamai huffazai sun raunana shi sabida me? Sabida ya yi karau da ayan nan ta Alkur'ani da yake cewa wa ma kunna mu'azzibina hatta na ba'atha rasula. Kaga malaman ilimi kenan. Ko hadisin ba a Muslim ba, ai an san Bukhari ya fi inganci akan Muslim. In ta littafi ne, Bukhari ya fi inganci akan Muslim. Amma me yasa malamai da suka ga ayan suka ce hadisin nan bai tabbata ba, kasancewarsa tana mu'arada, yana mu'arada da ayan da Allah yake cewa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasulan? Kuma ga Ibnu Taymiyyah da kansa ya raunana hadisin Imrana a cikin Bukhari, kuma shi hadisin nan a cikin Bukhari.
Amma ba su ce hadisin nan na Bukhari fa saboda haka mu ba za mu yadda da wannan raunana wanda kai wa hadisin nan ba. Suka ɗauka. Amma kuma sun ki su ɗauki raunana wadda malamai suka yi akan hadisin Hammad ibn Salama da yake magana akan iyayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kaga anan kenan za mu fahimci cewa akwai siyasa. To siyasan nan me ya kawo ta? Siyasan nan dalilin da aka yi aka samu wannan siyasan, me yasa wai 'yan ɗarika ba su yadda da wannan hadisin ba cewa iyayen ma'aiki sai sun shiga wuta ɗin? Saboda mu ne fa kawai suka ki yadda. To don haka wannan haɗarin ya fi ma haɗarin kasancewar hadisin nan dan ya inganta muka yadda da shi. Ko da hadisin ya inganta, in har ka yadda da hadisin a sabilin ƙin wa'yansu mutane, to kana cikin haɗari. To kamar yadda muka faɗa cewa kasancewar hadisi cikin Bukhari ba tare da bin ƙa'idar da za a inganta aiki da hadisin da kuma inganta yarda da hadisin ba, gaskiya wannan ba aiki ne na malamai ba. Shi Muslim da Bukhari da kansu gaba ɗaya ba su ɗauki wannan sharɗin na cewa dole dole sai an yi aiki da dukkan hadisan da ke cikin Bukhari ba. Yanzu a cikin hadisin Muslim zan iya karanto maka hadisi ɗaya da sahabi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗe shi, kuma ba za ka yarda da shi ba. Dole sai ka yi ta'awili, domin hadisin nan da yake cewa a'udhu bi rasulillahi yana cikin Muslim. Ai za su yarda da shi? Ba za su yarda da shi ba. Kuma hadisin nan da yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi yake cewa aflaha wa abihi in sadaqa, daga rantsuwa aka yi da zatin mahaifin shi wanda ake masa magana. Za a ɗauka wannan? Dole sai an yi ta'awili. Kuma hadisin nan da hadisai da dama dai a cikin Muslim da Bukhari, mutanen nan ba za su yarda da su ba. Amma in har abin ya biyo ta kan ma'aiki ko alfarmansa ko iyayensa, sai ka gansu suna ƙoƙarin tabbatar da wannan abin don su ɗabbaka shi a cikin al'umma. Wannan babban kuskure ne, babban kuskure ne. Domin malamai magabata ba su yawaita magana akan raunana hadisai da suke cikin Bukhari da Muslim kamar yadda suka yawaita magana akan hadisin Hammad ibn Salama. Har littattafai suka rubuta. Amma babu wani hadisi a cikin Bukhari ko Muslim da aka rubuta littafi dan shi a kansa. Wanda aka yi wannan hidimar dan hadisin nan, dan a fahimtar da mutane abin ba haka yake ba, shi an ki a ɗauka shi. Sabida me? Sabida malamin ba malamin da su suka yadda ba. Amma shi Ibnu Taymiyya da shi ya kaɗaita da raunana hadisin Bukhari, hadisin Hammad ibn Salam, hadisin Imran ibn Hussein, ya raunana shi, ya raunana lafzinsa. Ya ce wal lafzani al-akharani lam yathbut wahid minhuma abadan. Sun yadda da wannan tare da kasancewar hadisin yana cikin Bukhari, kuma ya ji ya raunana hadisin Muslim, humul ladina la yarqun. Sun yadda da wannan raunanawan tare da kasancewarsa yana cikin Muslim. A gaya mun duk duniyar musulunci malami ɗaya daga cikin malamai ko na magabata ko daga bayansa da suka zo suka yadda da wannan raunanawan, babu shi. Amma su sun yadda. To babu siyasa a cikin wannan al'amari? Akwai siyasa. To ta da ka yadda da hadisin da Ibn Taymiyyah ya raunana a cikin Bukhari da Muslim, ba hadisi ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, sai ka gaya mana dalilin rashin mayar masa da wannan raunana wanda ya yi kafin mu yadda da cewa malamai da suka raunana hadisin Hammad ba gaskiya suka yi ba. Dole a cikin biyu dole sai an samu ɗaya. To dole mutane su koma zuwa ga hayyacinsu kafin lokaci ya kure, domin hadisin Hammad ɗin nan ba a malamai ba su raunana shi ba sai saboda dalilai kamar haka. Dalili na farko, hadisin yana ƙalubalantar nassin Alƙur'ani, ba nassi ɗaya ba, ba biyu ba. Kuma a ƙa'ida in hadisi da aya sun yi karo, an san ayan ita ce a gaba, ba hadisin ba ne. Na biyu kuma, matsalar da hadisin take magana matsala ce wadda take cikin matsaloli da ake cewa mimma ta'ummu bihil balwa, Matsala ce tana da haɗarin gaske. Dole sai an samu ƙwararren hujja. Ko musulmi haka baka isa ka ce ɗan wuta ba in baka samu yaƙini daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba. Kaga a yaƙinin ba a samu ba, saboda ga karon da ta yi hadisin nan yayi da ayan Alƙur'ani na farko, ga kuma tana magana ne akan matsala ce mai haɗarin gaske. Na uku kuma, sharɗin Ibnu Taimiyya, hadisin yana cikin hadisai na mutum ɗaya. Na huɗu, lafazin hadisin muhtamali ne. Lafazi muhtamali hujja ba za ta tsayu a kansa ba. Na biyar, hadisin nan a cikin mazajensa akwai mutumin da malamai sun yi magana akan hifzinsa. Na shida kuma, malaman hadisi huffazai ba su yadda da hifzin shi wannan malami ba da yawa. In ka shigo cikin Abu Dawud, akwai hadisai da yake zuwa da su yake cewa wa hadha lafzu laysa bi mahfuzin da sauransu, yawanci akan hadisin Hammad yake magana. Kuma hadisin nan yin aiki da shi zai ba mu dalilin yin aiki da hankali tsabanin shari'a, domin shari'a ya tabbatar ukuba ba za ta tabbata ba sai da annabci. Sai kuma bayan tabbatar da ukuba kafin annabci, babu abin da zai zama alkalin tabbatar da wannan ka'idar face hankali. Tsabani da ke tsakanin Mu'tazilawa da Ahlus Sunna kenan. Kuma na biyar, hadisin nan a shi Ƙur'ani, ayan Ƙur'anin nan ko da guda ɗaya ce, in ba da irin Ƙur'anin ba, ba za a bar shi ba, ba za a bar aiki da shi ba. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula dhalika an lam yakun rabbuka muhlikal qura bi dhulmin wa ahluha ghafilun. Ko da gogewa ne za a yi ayan nan, ai labari ne, labari ba a goge shi. Gogewa baya shiga cikin labarai. Wannan ittifaki ne na malaman fanni. Hakan nan kuma ko da ya zamanto abin gogewa ne, to da irinsa za a goge shi ba da ƙasa da shi ba. Hakan nan kuma hadisin nan, ayan nan kuma ta tsaya ne a matsayinsa ta umumi. Babu wani dalili da ya zo ya hassasa waɗansu mutane daga cikin ahlul fatran ya fitar da iyayen ma'aiki a cikin umumin wannan hadisin ko kuma wannan aya. Hakan nan kuma tabbatarwan ko kuma kasancewar iyayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suna cikin fatara, ayoyi guda biyu ne a cikin Alkur'ani suke tabbatar da haka, da Allah yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablik. Ai kowa ya san kafin ma'aiki akwai annabawa, amma me yasa Allah ya ce ma atahum min nadhirin min qablik? Annabawa ba su iso muku ba kafin ka. Ka gani, manufa shine annabci ta yanku kafin zuwan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine dalilin da yasa aka yi nafiyin samuwan annabawa kafin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Amma in ba haka ba, ai in an sauro kan sama shekara 1000 za a samu annabawa da suka riga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kuma an tabbatar a cikin Bukhari, Salman ne yake faɗa cewa fatratun baina Isa wa Muhammad 600 sana. A gani, tsakanin Annabi Isa, Annabi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, tsakanin su Salmanul Farisi a cikin Bukhari yake ce mana fatra, wannan lokaci ne na yankuwan annabta. Annabawa sun tafi, babu wani annabi da ya zo sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shi ake jira. Kuma shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya zo ne bayan rasuwan iyayensa. To kuma shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam an san dai cewa mahaifinsa ya rasu yana da shekaru, ya rasu ma'aiki sallallahu alaihi wasallam mahaifinsa ya rasu shi yana cikin mahaifiyarsa. Wannan sananne ne, ba a mahaife shi ba. Haka kuma mahaifiyarsa ta rasu shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana da shekaru 6, wayansu suka ce 8 ne da sauransu. To ala ayi halin dai kafin annabcinsa iyayensa suka bar shi.
Wanda dai abin da za a tabbatar a nan shine ayan nan ta wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasulan ɗin nan tana tabbatar mana adalcin Allah Maɗaukakin sarki. Ai in shi ya so zai azabtar da kowa, ba ruwansa da sallanka, ba ruwansa da azuminka. In ya kaddara zai azabtar da kai, to zai azabtar da kai. Amma daga cikin adalcinsa ya ce ni ba na azabtarwa sai na aiko da annabawa sun yanke uzuri, sun tabbatar da hujja a kanka, li'alla ya kuna linnasi ala Allah hujjatun ba'da rusul, dan kada ya kasance kun samu hujja akan Allah Maɗaukakin sarki ranar gobe kiyama na cewa baka isar mana sako ba, ka azabtar da mu. To in ka cire wannan ayan daga umuminsa, to ka gani ka babu ka tabbatar da hujja na halittu akan Allah Maɗaukakin sarki. Kuma wannan za ta kawo tsabanin ayan da take cewa rusulan mubashirina wa munzirina li'alla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da rusuli. A gani bai ce hujjatun qabla rusuli ba, tunda ba hujjatun qabla rusuli ba, aka ce hujjatun ba'da rusul. Ka gani hujjan nan in bata zo ba, babu batun annabci, babu batun azabtarwa, babu kuma batun hukunci, balle a yi musu hukuncin su 'yan wuta. To kuma a wa'annan dalilai na musulunci da al'imamu Suyuti da sauran malamai suka dawo da su, gaskiya dalilai ne duk mai hankali in har addini yake buƙata, in kuma yana so ya bi hanya ta madaidaiciya da Ahlus sunna suke kai, gaskiya al'imamu Suyuti ya gama magana. Akwai lokacin da na ji wa'yansu ma har wai rubuce-rubuce suka yi akan wannan matsalar. To abin da za mu gaya musu shine mai yiwuwa ma duk cikin rubuce-rubuce da aka yi babu wata matsala ɗaya daga cikin matsaloli da al'imamu Suyuti ya yi magana a kansu da aka warware. Ta wannan surutun banza ake yi, surutun banza ake yi. In har za ka tabbatar mana cewa hadisin nan ya inganta, sabida me za mu ce ma? Sabida me? Sabida wai al'imamu Muslim ya rawaito. To me yasa aka raunana sauran hadisan? To dalilin da yasa aka raunana sauran hadisan su ne dalilin da suka sa aka raunana wannan hadisi. Hadisin nan da al'imam Bukhari ya rawaice shi, me sharɗin Ibn Taymiyya da ya raunana shi? Yace hadha al-matlubu law kana haqqan lakana ajalla min an yuhtajja alayhi bi lafdhin muhtamal fi khabarin lam yarwihi illa wahid. ولكان ذكره في الكتاب والسنة من أهم الأمور لحاجة الناس إليها. فلما لم يبين الكتاب والسنة ya kai har zuwa ƙarshen maganganun sa dai akan hadisin Imrana, yake cewa hadisin nan in har manufar da yake bayarwa gaskiya ne, to wannan manufar dole za a same shi tare da kasancewar hadisi ya zo ba a lafazi muhtamali ba, kuma ba a labarin mutum ɗaya ba, kuma dalilai na musulunci dole sun ayyana, sun tabbatar, kuma malamai ba za su yi jayayya a kai ba. To tun da wayannan sharɗukan guda hudun gaba ɗaya da Ibnu Taymiyya ya dogara da su ya raunana hadisin Bukhari, har yake cewa wal lafzani al akharani lam yathbut wahid minhuma abadan. Ka gani wayannan sharɗin tun da an samu a hadisin Hammad ibn Salama a cikin Muslim daga Thabit al-Bunnani daga Anas ibn Malik, ka gani an samu gaba ɗayan wayannan sharɗukan da suka sa wannan hadisin ya samu rauni a gurin Ibnu Taymiyya. Kaga dole sai an ɗauki wannan ma. Al-Imam Suyuti hafizi ne, malamai da suka riga shi hafizai ne, wayanda duk suka yi magana akan wannan hadisin hafizai ne, kowa ya shaida iliminsu, kuma sun yi rubuce-rubuce akan wannan matsalan tare da cewa su ne masu fanni. Me kai na ɗalibin ilimi kuma a cikin matsalar da take cikin matsaloli da ake cewa mimma ta'ummu bihil balwa, kuma a fannin da kai baka kai ma ko ina ba a ciki, kuma akan iyaye da duk halittu ba su da iyaye kamar su, duk halittu ba su da iyaye kamar su, ka zo ka yanke wannan hukunci na 'yan tasha, kake cewa iyayen ma'aiki, iyayen ma'aiki, kama sunansu ma ba tare da rashin ladabi ba kuskure ne a musulunci. Kama sunansu, ka zo kana ƙoƙarin ka ajiye su a matsayin mazaunin Fir'auna da Hamana da Karuna.
Fir'auna da Hamana da Ƙaruna. Wayansu ma sai su ce muku, ai annabawa kasancewar iyayensu kaza, ai ba zai tabbatar cewa an tabbatar da wani naƙasa a cikin martabarsu da sauransu. Sai su kawo muku misalai irin misalin Annabi Nuhu da matansa, ko Annabi Nuhu da ɗansa, ko Annabi Ibrahim da mahaifinsa. A cikin nukata fasila da ke tsakanin ba a fahimta ba. Wayancan fa ana maganan annabawa da suka halarci zamanin da kuma su ɗin da suka halarci ainihin saƙon annabci. Wanda ya halarci saƙon annabci a kansa kake magana, mu muke magana akan wayanda saƙon annabcin bai iso musu ba. Ina suka haɗu? Babu maganan haɗuwa tsakanin matsaloli da suke da tsabanin tsama da ƙasa. Misali tsakanin kafirci da musulunci ne, ka haɗa tsakanin wanda annabci ya zo masa da wanda annabci bai zo ba. Me ya haɗa tsakanin wa'annan matsaloli guda biyu? Wannan annabci ya iso masa, ya gani, ya ji, ya ki yadda. Kana magana a kansa, kana hukunci ga wani wanda bai ga annabawan ba, annabcin bai zo masa ba, suna cikin ahlul fatra da shaidan littafin Allah da sunnar ma'aiki da kuma tabbatarwan ayan Allah, ba ma aya ɗaya ba, ayoyi da dama a cikin nassin Alƙur'ani. Kana so ka haɗa wancan hukunci da wannan hukunci. Wani irin fatawa ake bayarwa ne? Wani irin mutane suke magana akan addini? Kaga akwai matsala. Don haka in uwa, duk wanda dai ni dai a fahimta na da kuma a yadda na fahimci al'amarin da yake mutane suke ciki a cikin wannan matsalar, in har abin da na tabbata a kai shi ne, in har Allah bai rubuta maka cewa kai ɗan wuta ne ba, ko a zato ba za ka yi cewa iyayen ma'aiki suna cikin wuta ba. Ni a yadda na fahimta da kuma yadda dalilai suka nuna mu. Shi yasa duk wanda na ji shi da kunne na, na tabbatar ya faɗi wannan kalimar ko da so ɗaya ne, na tabbatar na samu yaƙinin da ko zan rantsa da Alkur'ani na cewa wannan ɗan wuta ne. Na sani, ni yaƙini zan samu akan hakan. Don haka musulmai hattara, kuma ina ƙara kira zuwa cewa in abin ya shafi alfarman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya shafi alfarman iyayensa, ya shafi alfarman ahlul baiti, ya shafi alfarman sahabbai, ya shafi alfarman Alkur'ani, kada a yi wasa da wayannan alfarman, domin cikin lokaci kaɗan zai fitar da musulmi daga cikin musulunci zuwa kafirci. Don akan ɗaga murya aka yi wa Abubakar da Umar gargaɗi da cewa la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabiyyi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Wannan gargaɗin da aka yi wa Abubakar da Umar gargaɗi ne da in suka saba musu su kansu za su zama kafirai. Akan me? Akan ɗaga murya. Ɗaga muryan an yi shi akan me? Akan maslaha ta addinin musulunci. Sabida me aka yi musu wannan gargaɗin? Sabida ɗaga murya da suka yi a gaban ma'aiki. Kai yanzu ba ma ɗaga muryan ba fa, shi iyayensa kake so kai musu wannan zagi. Don haka babu dalilin da zai sa ka ce mana hadisin yana cikin Muslim, dole sai ka ba da amsan raunanawar da Ibnu Taymiyyah ya yi wa hadisan Muslim da Bukhari. Kuma babu dalilin da zai sa ka ce mana Hammad ibn Salama ba a yi magana a kansa ba, sabida shi kaɗai ne ya rawaici wannan hadisi, kuma shi an yi maganganu a kansa, kowa ya sani, babu ɗalibin ilimin hadisi da bai san da wannan ba. Na uku kuma babu dalilin da zai sa ka ce mana hadisin nan ba ta yi karo da ayan Alkur'ani ba, sabida ƙarancin ilimi. In ba don ƙarancin ilimi zai sa ka faɗi hakan ba, ko kuma wani zai ce maka akwai lokacin da na ji wannan bawan Allah da ya rubuta littafi, wai littafi da sunan littafi zai rubuta akan iyayen ma'aiki suna cikin wai wuta. To wai yake cewa duk wanda ya ce hadisin nan bai inganta ba to ko jahilci ne ko son zuciya ne. To mu da muka ji wannan bawan Allah tausaya masa muka yi. Sabida me ka faɗi hakan? Sabida wai hadisin yana cikin Muslim. Ashe shi bai ma san abin da aka yi akan Muslim ba, bai ma san abin da aka yi akan hadisan Bukhari ba.
Hadisan Bukhari kowa ya san yawancin hadisansu ingantattu ne, kuma yawancin hadisansu karbabbu ne a gurin malaman musulunci. Hakan ba zai tabbatar maka cewa hadisan nan gaba ɗaya sun inganta ba. Kuma duk hadisin da aka yi magana akan matsalar iyayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, babu wani hadisin da ya inganta, babu wani hadisin da ya inganta, har ma in har yana ƙoƙarin hadisin nan yana nuna taba alfarman ma'aiki ko iyayensa ko kuma Ahlul Baiti da sauransu, wannan hadisin ka tabbatar cewa babu hadisi maudu'i sama da shi. Sabida wannan alfarman mun san yadda Allah ya girmama shi, lituminu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Shi yasa na sha faɗa, na kuma na ƙara faɗa kuma cewa musamman mutanen da suke tafiya suka tafi a tsabanin ra'ayinmu da kuma matafiyarmu, ko 'yan izala ne ko sauransu, ina gaya musu cewa lalle lalle fa ya kamata su koma su karanta littafin malaminsu da yake cewa As-Sarimul Maslul ala Shatimin Rasul. To shi wannan littafin ƙwarai da gaske yayi magana akan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma na ga ƙoƙari, na ga kuma amfanin wannan littafin, irin amfani da wannan littafin yayi gaskiya za ka samu dubunnan littattafai ba su ba da wannan amfanin ba, kuma littafin na Ibnu Taimiyya ne. Kana samun mutane suke cewa me yasa kake zagin Ibnu Taimiyya? A'a, ba zagi muke yi ba, wani hukunci ne muke so mu tabbatar wanda ya kasance daga gurinsa ya fito wannan matsalar, kuma muna bayani ne akan wannan hukuncin ko matsalar saboda raddin da muke wa wa'yansu mutane da suke magana akan munanan maganganu akan wa'yansu malamai da mu muka yadda da su. Duk lokacin da suka bar wannan tafiyar, kamar yadda yawancin masu ba da fatawa, masu wa'azi musamman a Maiduguri suka daina, ko wance gaba ɗayansu ma dai suka daina, musamman a wannan watan azumi da ya shige, ai babu wani malamin izala da aka same shi yana cin mutuncin ɗarika ko yana zagin ɗarika ko yana zagin malaman ɗarika ba a cikin malaman da suke wa'azi dai a Borno. Shi yasa ma muka ce lalle lalle ya kamata in har tun da dai sun daina abin da suke yi, mu ma mu daina. Dama muna yi ne don raddi. Mu mun san ƙimar ilimi, kuma mun san Ibn Taymiyya ya yi wa musulunci hidima da ba za a yi tsammanin wani daga bayansa zai iya yayi ba, sai dai manya-manyan malamai irin su malamai da sanannu da suka yi wa Bukhari da Muslim da kuma littattafan fiqhu hidima, irin su dai Ibnu Daqiq al-Eid, irin su dai al-Imam Badruddin Az-Zarkashi da kuma Qadi Ibnu Jama'a, da kuma irin su al-Imam Muhammad ibn Yusuf al-Kirmani, da kuma irin su al-Imam al-Hafiz al-Bulqini, da kuma irin su al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani. In ba irin su ba, babu wanda ya kai shi hidima ga addinin musulunci. Hakan kuma ba zai nuna shi ma'asumi ba, hakan kuma ba zai tabbatar cewa ba shi da kurakurai ba. Yana da kurakurai, kurakuran nan an san su kuma mun san shi, suna nan. Me yasa ba za mu yi magana a kansu ba? Saboda ba ku yi magana ba. Amma duk lokacin da kuka yi magana akan malaman wasu, malamanmu da muka yarda da su, ka gani mu ma sai mu fitar da kurakuran malamin da kuka yarda da shi. Ba za mu kafirta mutum mu yi ta'ayyininsa shaksiyansa, mu yi ta'ayyibinsa ko mu kafirta shi, musamman irin malamai da suka yi wa musulunci hidima, ba za mu yi hakan ba. Amma duk lokacin da munasaba ta kawo na raddi game da wani abin da su suka yi daga cikin malamanmu na Borno, insha Allahu mu ma dai za mu bayyana musu kurakurai da malaman da suka yarda da su suka yi a cikin littattafansu, irin su matsaloli. Wayannan matsalolin ba mu bukace su mutane su ji ba, amma abin ya kai ne matsayin da dole dole sai su ma an nuna musu kurakuran da suke tafi da shi, irin hawadis la awwala laha.
Irin fana'un nari, irin dai at-talaqu thalath, irin dai da sauransu, matsaloli kusan 40 wa'anda muke ganin sun bar ainihin koyarwar musuluncin gaba ɗaya. Akwai matsaloli da sun bar ijma'i, akwai matsaloli da ya kamata a tafi a matsayin a matafiyarsa amma su sun bari. To kai in ka zama malami, duk lokacin da aka samo ijma'i akan matsala, kada ka kawo maganan wanda ya fito daga cikinsu. Misali maganan irin kamar in ka bar sallah da gangan ba za ka biya ba. Ka gani wannan magana ce ta wa'yansu mutane da suka bar ijma'i na musulunci. Ba za a yi ma i'tidadi da su ba, balle a yi magana su a cikin musulunci. Amma su suna ɗaukan wa'annan maganganun ne suke so su sa su cikin musulunci, kamar irin saki uku a lafazi ɗaya ɗaya ne, to ijma'i kuma ya tafi akan uku ne, haka kuma nasi ya nuna cewa ukun ne. Duk wanda ya kawo tsabanin haka, malamai ijma'i ne na cewa a jefar da shi, ba za a ma irga shi cikin malamai ba, domin shi ijma'i an san matsayinsa a cikin musulunci. Duk wanda ya bar ijma'i so ɗaya so biyu, to malamai ba za su ɗauki maganarsa ba, kuma ba za su irga shi cikin malamai ma ba. Wannan sananne ne a gurin kowane ɗalibi na ilimi, domin malamin da har ya kasa gane ijma'i, ya kasa bambanta tsakanin ijma'i da khilafi, kaga ba malami ba ne, ɗalibi ne, bai ma shigo hanyar neman ilimi ba kenan. Kuma ijma'in mafa ba na mutane bayan sahabbai ba ne, a'a, ijma'i ne na sahabbai wanda sayyidina khalifa Sayyidina Umar ya jagorance shi, amma suna ƙoƙarin su jara shi dan wa'yansu manufa. Amma ka tambaye su kuma su ce maka ai muna bin magabata, to akwai magabata da suka fi wa'annan mutanen a gurinka? In akwai su sai a nuna mana. Tunda babu sai su ce maka ai a zamanin ma'aiki, a farkon zamani haka ake yi. To kai ka fi sanin Umar kenan akan abin da ake yi na zamanin ma'aiki? Kai za ka gaya mana ba Umar ba? Wai kai da ka zo bayan shekara 1400 kai kake gaya mana? Ko Muslim ɗin da ya rawaici hadisin ba zai iya gaya mun cewa ya fi sanin Umar abin da ya gudana a zamanin ma'aiki ba fa. Tare da hakan ma shi mai maganan Ibnu Abbas shi kansa ya bar maganansa, ya yi taraju'i, ya koma ga ijma'i. Amma kai kana tsaye a inda shi Ibnu Abbas ɗin ya bari, me kake jira? Kaga akwai wasa da addini. To don haka mutane gaskiya ana in har ana so a tsaya a tafiya yadda ake so, to a san malamai da za a bi, a san kuma irin fatawar da za a je a saurara, domin zamanin nan da muke ciki da har ma mutane suke da bakin su yi harkin ijma'i na sahabbai. Wai mutum yau a zamani na Sayyidina Umar da Usmanu da Aliyu da Talha da Zubairu da Abdullahi Ibn Umar da Ibn Abbas da Ibn Amr ibn al-As, duk sahabbai, dubunnan sahabbai sun taru sun tsaya a matsaya ɗaya, sun yi ittifaki don dalilin wani nassi da mu bai iso mana ba, su ya iso musu. Kana tsammanin wa'annan sahabban gaba ɗayansu babu wanda ya fito a cikinsu za su yi tarayya akan sabawa ma'aiki? Musulmi zai yi wannan zaton? To amma tare da hakan da malamai suka fahimci cewa fa abin babu wanda ya saba musu, fuqaha'u sab'a fil Madina suka zo suka taru su ma akan abin da sahabbai suka yi ijma'i. Haka kuma al-fuqaha'u al-arba'a su ma suka taru akan abin da sahabban suka yi ijma'i. Hakan kuma salafu salih gaba ɗaya suka zo suka taru akai. Amma kai yau wai a cikin wannan ƙasan, a cikin Nijeriya, ka zo kake warware wannan matsalar da ta yi shekara 1000 a ijma'inta, ta wuce shekara 1000 a ijma'inta. To ire-iren matsalolin nan dai ga sunan dai da dama, su wa'annan suke ƙoƙarin su cusa su cikin mutane awam ɗin da ba su san ina madogarar yake ba. Kuma wallahi al'azim, duk wanda ya saba wa wannan hukuncin da Sayyidina Umar ya yi, to wallahi yana kan zina, ya yadda ko kar ya yadda, yana kan zina.
In har ka saki matanka saki uku a lafazi ɗaya kuma ka mayar da ita, ka kun zauna da ita, wallahi karuwa ce. Zan iya rantse da Alkur'ani cewa karuwa ce kuke zaune da ita. ‘Ya'yanka in ka haife su ba za su ci gado ba. Ka'idar musulunci kenan. To mutanen da kuma su sun yadda cewa hakan ya tabbata, su suke so kuma su raunana auren mutu'a ga 'yan Shi'a. Auren mutu'an nan da kuma saki uku a lafazi ɗaya ukun nan gaba ɗayansu hukunce hukunce guda biyu ne, ko in ce guda 16 ne, da sai na Umar a wannan zamanin ya zantar ya kuma kaddamar, sahabbai gaba ɗaya suka yi ittifaki da ijma'i a kansu, babu wanda ya kawo tsabani a cikinsu, haka aka tafi. Amma kuma ka gani a lokacin da matsalar ta yi musu daɗi, ka gani suka ɗauka cewa saki uku a lafazi ɗaya ɗaya ne. Amma da matsalar nan da bai yi musu daɗi ba, me dalilin rashin yi musu daɗi? Saboda 'yan Shi'a ne suke yi. Ka gani abin da yasa nake gaya muku siyasa ne. In za ka ki abu sai ka ki su gaba ɗaya, in za ka ɗauka ka ɗauke su gaba ɗaya, domin mutu'a, auren mutu'a da kuma saki uku a lafazi ɗaya uku, duk hukuncin nan guda biyu a zamanin ma'aiki, kamar yadda ka karanta hadisin Ibn Abbas ɗin da shi kansa ya bar shi ya koma ga jama'a, haka wancan ma haka yake. Hadisin Jabir kowa ya sani. Amma duk da haka da Sayyidina Umar ya tara ijma'i akan matsalar auren mutu'a suka yadda, amma da ya tara ijma'i akan matsalar saki uku a lafazi ɗaya uku sun ki yadda. Alhamdulillah dai ni ban samu Ibnu Taymiyya da magana sarihi da yayi akan wannan matsalar, amma Ibnu Qayyim al-Jawziya yayi shi. Ibnu Qayyim al-Jawziya yayi ta bayani akan wannan matsalar, shi kansa ikrarinsa na ƙarshe da yayi yace eh gaskiya Ibnu Abbas da ya bayyana wannan matsalar mun tabbatar a hanya mafi inganci cewa ya koma ga jama'a, ya bar maganansa. Amma kuma maganan da ya faɗa na farkon ma shi fa kansa fa yake cewa maganan da ya faɗa na farkon ma ya inganta, amma magana da ya bar maganan kuma da ya koma ga jama'a shi ma ya inganta. To kai ma ka koma mana, me kake jira? Akwai batun magana ne tunda mai maganan ma ya riga ya ki maganarsa, kai ka riƙe maganan kake so ka nuna mishi cewa shi ma bai san abin da ya faɗa ba. Ka gani to wannan hakika akwai matsala gaskiya. Malamai ya kamata su tashi tsaye, su tsaya tsayin daka, su koyar da mutane addininsu musamman fiqhi, dan mutane su tabbata akan mazhab matafiyar Ahlus sunna wal jama'a. Ahlus sunna wal jama'a su ne a akida asha'irawa da maturidiyawa. Ahlus sunna a fiqhi su ne al-imam Abu Hanifa, al-imam Malik, al-imam Shafi'i, al-imam Ahmad ibn Hanbal. To a nan ne za ka samu addini matafiya ta Ahlus sunna wal jama'a, kuma ya kamata a nan ne ka tabbata in har addinin musulunci kake yi. Amma tsalle-tsalle da ake yi na aje a ɗauki daga nan, aje a ɗauki daga nan, kaga wannan duk raunin imani ne, raunin imani ne da kuma rashin ɗaukan addini a matsayinsa na addini ne. Don haka shi yasa dole in har abin ya zamanto ijma'i kada ka saurari kowa, ko Ibnu Taymiyya ne ko Shehu Tijjani ne, in har ya bar ijma'i kada ka saurare shi. Amma sabida me? Sabida Allah madaukakin sarki yake cewa wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake akan ijma'i kenan. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ce mana la yahillu damu mri'in muslimin yashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah illa bi ihda thalathin: الثيب الزاني، النفس بالنفس، والثيب الزاني، والتارك لدينه المفارق للجماعة. Dalilin da yasa nace Shehu Tijjani, na san Shehu Tijjani baya bar mazhaba, baya bar akida, amma in baka hada da naka din ba sai a zaci kamar cewa nasu ne aka ki, baki muka yi ba. Mun san Ibn Taymiyya ya saba wa ijma'i a gurare da dama, a gurare da dama, wannan ba za su irgu ba.
Shi yasa shi ba ma'asumi ba ne, kamar yadda sauran malamai ba ma'asumai ba ne. Duk wani wanda ba annabi ba, ba ma'asumi ba ne. Zai iya yayi daidai, in daidai ka samu ka ɗauka, in ka samu ba hakan ba, tsabanin hakan, kowaye shi ka bar masa kayansa. Wannan shine abin da aka sani a matafiyar malamai da kuma ɗaliban ilimi. Amma batun cewa na tsaya akan ra'ayina, akan ra'ayin wanda nake so, kaga wannan shine taƙalidin da ba a so. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, akramakallah. Akwai wani faifayin bidiyon da yake yawo a social media, kuma akwai wani voice wanda aka turo muna daga mutane da dama. Wani voice ne kai da wani mutum kuna magana akan wata matsala. Muna so shi ma idan muna karin bayani saboda 'yan uwa su fahimci abin da ake nufi kafin a zo a bata abin. Na'am, akramakallah.
To, shi wannan odiyon gaskiya ni ma na ji shi, wani ya kawo mun na ji shi, amma ban ga matsala a cikinsa ba. Iya dai abin da muka yi magana a kai shine duk ya tambaya akan cewa ya ji bayanai na cewa ina kafirta Ibnu Taimiyya da sauransu. Na ce a shi Ibnu Taimiyya in kaga mun yi maganansa da kuma maganan aƙidunsa, mun yi ne a babin raddi ga waɗansu mutane da suka yi magana akan malamanmu. Kuma in za mu yi maganan Ibnu Taimiyya ba a kan shaksiyarsa za mu yi magana ba, akan abubuwan da ya rubuta za mu yi magana. Kuma abubuwan da ya rubuta su ɗin ma in kurakurai ne ba za mu yi magana a kansu ba sai in munasaba ta zo da shi. In munasaba ta zo na yin raddi ga waɗansu mutane, dole za mu fitar da aƙidun waɗanda su suke so, mu ma mu nuna musu cewa fa ga fa kuma halin da kuke ciki, sabida ba zai yiwu a zauna ba raddi ba. Amma tun da muka ga a cikin wannan azumin a tafiyar su 'yan izalan da muke tare da su, tafiyansu ya canju, kuma mun ga babu wanda yake magana akan ɗarikan Tijjaniya balle ya zagi ɗarikan Tijjaniya a Maiduguri, kuma babu wanda yake zagin Shehu Tijjani yake zagin Shehu Ibrahim a Maiduguri. Da muka gani hakan ne muka gani cewa lalle lalle babu dalili da zai sa mu ma mu yi magana akan kurakuran Ibn Taymiyyah face kyawawan abubuwansa. Za mu yi magana kan kyawawan abubuwansa saboda me? Saboda baƙinsa muka yi ba. Domin shi yanzu bai ma san 'yan izalan nan suna nan ba a duniya. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma su 'yan izalan su ne suka ce shi suke so. Ka gani, tunda mu muna da shehunanmu, muna son shehunanmu, da suka zo suka taba mana shehunanmu, sai mu ma mu lalubo mu samo wanda su suke so, mu nemi kurakuran wannan mutumin don su ma su ɗanɗana abin da suka ajiye mana. Ka gani dalilin da ya sa muka bujiro musu da matsalolin nan ta hawadis da sauransu. Kuma wannan matsalolin an riga an yanke hukuncin cewa kafirci ne, babu wanda ya yi tsabanin, ya je tsabanin hakan. Kuma duk musulmi ya yarda da hakan. Kuma duk wayannan matsalolin akwai su a cikin littattafansu. Amma ba uzuri ba ne haka kawai ka ɗauki ka tattara laifuffukan mutum kana ɓata lokacinka a kansu ba. Dalilin da ya sa mu ɗin ma muka yi ɗin shine don mu yi wa wa'yansu raddi. In sun bar yi mana abin da suke yi, kaga mu ma ba dalilin da zai sa mu yi abin da muke yi. Koyarwanmu ya ishe mu. Shi wannan mai maganan da muka yi magana, kaga shi ko Fir'auna ai ya in har ba munasaba ya zo maka ba, babu dalilin da zai sa ka gaya mishi mummunan magana, babu dalilin da zai sa ka ɓata masa rai. Faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Me manufa a cikin da'awa? Ita ce manufar shine ka isar da saƙon Allah don su fahimci gaskiya ka zo da shi, kuma don su ɗauka su yi aiki da shi. To wannan manufar ba za ta samu ba sai da lallabawa, Da kuma daɗaɗan magana kafin a yadda da abin da kake faɗa. To wayannan mutanen an riga an yanke uzuri, an yanke hukuncin cewa ba za su taba son Shehu Tijjani ba. To tunda ba za su so ba, ba za su taba son Sheikhul Islam wa Sa'adatul Anam ba a Sheikh Ibrahim Niyas. Tunda ba za su so ba, mu muka ce lalle lalle tunda ba za ku so ba kuma ba za ku daina zage-zage ba, to a ilmance mu ma bari mu nuna muku laifuffukan wanda kuke so. Dalilin da ya sa muka yi hakan kenan. Amma ba haka ba, me amfanin a tattauna matsalar da bata shafe mu ba? Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Ai ba adalci bane kawai mutum ya zauna yana bibiyan laifuffukan mutane don ya watsar da shi a cikin al'umma, ba maslaha bace. Kuma an san Ibnu Taymiyya yayi wa musulunci hidima, amma babu dalilin da zai sa iya kawai laifuffukansa muke bi muke tattara su muke koyar da mutane ba. A'a, sai dai wata munasaba ya zo da shi. To munasaban nan in an daina za mu daina, in ba a daina ba aka ci gaba, ko da za mu canja usulubi ba za mu taba shakhsiyarsa ba, amma za mu bujiro musu da matsalolin, mu nemi hukuncinsa don mu tabbatar da hukunci. Kuma hakan gaskiya ina kyautata zaton ba zai musu daɗi ba. Don haka dai iya mafita shine a daina mu daina, kamar yadda Allah ya ce wa in udtum udna, in kun koma to za a koma. Ka gani babu dalilin da zai sa ku abin nan ku dinga zage-zage, ku dinga faɗin abin da kuke so ga malamanmu, kuma muna saurara muna ji, ba za mu yi raddi ba, babu shi. Sai dai a daina mu daina. Kaga yanzu da suka daina ba mun daina ba. Shi mai wayan ma dalilin da yasa na gaya mashi hakan saboda an daina, an daina zage-zage. Shi yasa na ce a lalle lalle mu ma dai abin da aka ji a baya a yi haƙuri, insha Allah kuma za mu canja usulubi, ba za mu sake maimaita shi ba saboda an canja tafiya, mu ma dole mu canja tafiya. Allah ya sa mu dace. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.
Yawwa, masha Allah, ‘yan uwa, yanzu dai an ji bayani daga bakin Sheikh. Na farko kuma an yi bayani akan hadisin da yanzu an damu mutane, shi ma an yi bayani, alhamdulillah babu laifi. Kuma gashi voice da kuna ta tura mana da message da sauransu, shi ma dai yanzu gashi kun ji bayani. Dan neman matsala a tsakaninmu da su ne aka yi hakan, kuma insha Allah idan suka daina mu ma za mu daina, abin da shi ya tabbatar kenan. Jazakumullahu khair. Yanzu za mu ba shi ya muna addu'a mu tashi. Wannan kuma karatun sabon karatu ne kamar yadda muka faɗa da farko, yau 25 ga watan 4 2024, ranar Alhamis, a yau aka yi karatun. Na'am.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To alhamdulillah ‘yan uwa, shahararren malamin addinin musulunci kuma masanin hadisi na gaba-gaba a cikin sanin masana hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama a faɗin Najeriya, a faɗin ƙasar Najeriya, wato a Sheikh Dr. Shatima Almiskin kenan aka saurara, a yayin da a Sheikh Dr. Shatima Almiskin ya fito ya fashin baki sosai akan wannan hadisi da ya magana akan iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisin nan na Muslim. An ji irin bayanin da a Sheikh Dr. Shatima Almiskin ya yi a kai na fashin baki da yi. Sannan a ƙarshe an ji cikakken bayanin da a Sheikh Dr. Shatima Almiskin ya yi a kan su makomar iyayen Annabin sallallahu alaihi wasallama. To duk mai neman gaskiya, wannan bayani dai gashi nan Sheikh Dr. Shatima Almiskin ya yi shi filla-filla. To Allah Ubangiji ya ba mu ikon ɗauka kuma ya buɗe ƙirajenmu, ya ba mu ikon sanin girma da daraja Da martaba ta iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama da Annabi sallallahu alaihi wasallama da alayensa da sahabbansa baki ɗaya, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.